Ku tsaya ku kalli abin mamaki ga matashin da ya samu ɗaukaka ba tare da ya yi zaton cewar wannan ɗaukakar za ta same shi ba. Shi dai wannan matashin ya zo ya tarar da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya faka motarsa, kawai tsabar soyayya da ƙauna da kuma kishin ƙasa ya saka wannan matashin ya tuɓe rigarsa ya rinƙa goge motar shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani. Bai ma san ana ɗaukar bidiyonsa, bai san ma ana ɗaukar shi ba. So amma ya samu alkhairi, kun gani, kun gan shi can lokacin da yake a tsaye kawai ya rasa wani irin gudunmawa zai ba da, wace hanya zai nuna soyayyar shi ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Domin kishin ƙasa wani abu ne mai zaman kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma da malamai suna ta nusashe mu akan kishin ƙasa. Wasu malaman ma sukan cewa mutum ya so ƙasan shi kamar ya so addininsa ne. Domin duk mutumin da ya rasa kishin ƙasarsa to zai iya yin komai wajen cutar da al'ummar ƙasar da ƙasarsa baki ɗaya. Duk kuma wanda ya mallaki kishin ƙasarsa a zuciyarsa zai iya taimakon al'ummar ƙasarsa da ma ƙasarsa baki ɗaya. So irin waɗannan abubuwan suna da kyau. Shi dai ya yi wannan abun don Allah ne, domin ya rasa ta ina zai ba da gudunmawarsa ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ya rasa ta wace hanya, kawai ya tuɓe rigarsa. Ba a san nawa ya siye ta ba, kun gan shi can kawai ya tuɓe ya fara goge rigar nan. Lamarin ya ja hankali a shafukan sada zumunta ƙwarai da gaske. Kuma haka ake son 'yan ƙasa su kasance. Mu dai fatanmu a nan shi ne Ubangiji Allah ya sa Abdurrahman Tchiani ya duba irin goyon baya da ƙauna da 'yan ƙasa suka yi masa, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora a kansa na ciyar da ƙasa gaba.